Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Rabi Sani.
Za mu gabatar muku da kwaɗon zogale. To, Rabi'a.
Na'am, anti.
To, yau dai za mu yi kwaɗon zogale.
Yau za mu ga yadda ake kwaɗon zogale.
Eh, ga zogalenmu, wannan ruwan kal ne.
Ok, ruwa.
Eh, ruwan kal ba? Vinegar kenan. Wannan ƙuli-ƙulinmu ne. Wannan karas ɗinmu ne.
Eh.
Wannan ɗanɗano, wannan gishiri.
Haka ne.
Wannan koren tattasai, wannan kabeji, kokomba, tumatir da albasa.
Haka ne.
To, kin san ana sa karas a ciki?
A'a, ban taɓa gani ba.
Amma Yau za ki ga yadda za a yi?
Yau dai zan gani. Eh.
To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ba mu roba mu zuge wannan zogalen.
Ta.
Yawwa. To. Masu kallon mu, wannan ita ce furen zogale, wato fulawa, in ji yara. Wannan fure yana da matuƙar amfani, yana magunguna da yawa, kamar yadda zogale icensa ma ba abin yarwa ba ne.
Haka ne.
Domin na ga duk randa na zubar da icen zogale, wani ɗan yaro na Musa Hamisu sai ya je ya kwaso.
Zai je ya tsinto miki.
Ya tsuntsunto ya dawo da shi duk inda ya gani ma an zubar ko a bola ne, sai ya ɗauko ya dawo da shi.
Haka ne. To, ya san amfanin shi.
Ya san ana yin amfani da shi. Saboda haka masu kallon mu, shi wannan fure yakan yi maganin ma asma.
Haka ne.
Kuma sannan ana haɗa shi da zuma, yana dai da amfani matuƙa da gaya. Saboda haka zogale babu abin yarwa a cikinsa, da 'ya'yansa, da ganyensa, da icensa. To wannan dai ga zogalenmu. Ah, kin san wani abu, Rabi'a?
A'a, sai kin faɗa, anti.
Yawancin mutane suna ganin dahuwar zogale wani abu mai wahala.
Haka ne.
Ko in suka gan shi nan a jejjere, leya bayan leya, ɗaya bayan ɗaya, sai a ce ai ba za a iya dafa shi ba, gwara a je a siyo dafaffe.
Da yawa. Haka ne.
To dafaffen nan wani bin ba a kula da tsaftar dafa shi ba. Idan aka zo ana buɗa shi, za ka ga an gamu da wani abin ƙuda, yayi, waye, tarkace.
Datti duk a ciki.
To kuma yanzu kin ga masu ƙwanƙwan ɗin nan na kasuwa, masu yin abun kwano, ƙwale-ƙwale, ƙwale ale miki albarka.
Eh. Ƙwale-ƙwale. Eh.
To su yanzu sun kawo wa mata mafita. Ba sai an nemi sitima ko wannan liƙe-liƙe da mutan da suke wanda yake ba wa mata wahala.
Eh.
Yanzu da ɗan abun huje-hujen a ciki, ka ɗauke ta ka cokan tukunyar, dama aikinta kenan, ka ɗora ta a kai, ka nemo buhunka ka saka, ka nemi zogalenka ka gyara shi, ka tsige shi kama haka, eh, ka tsintsince shi, ka saka a ciki ya turaru, domin na turare ya fi amfani.
Haka ne. Ka tsince shi. Eh. To.
Kin san dalili?
A kan buhun ake zuba shi?
Eh, a kan buhun, in kama a ce tukunyar nan ce, sai ki saka buhun naki na shinkafa wankakke.
Eh. Eh.
Kin gane ni?
Na gane. Na gane.
Sai ki saka shi a kai. Sai ki kawo fefe ki rufe ko leda.
Eh.
Amma fefe ya fi gaskiya. Sai ki kawo murfi ki rufe.
Eh.
Sai ki rage wuta. Ita kuma kin san tukunyar can ƙasanta ruwa ne.
Eh. Ruwa da yawa ne ko kaɗan ake sawa a ƙasa?
Eh, ba da yawa ba, amma in kika sai babba za ki iya sa ruwa da yawa.
Eh.
Kamar ɗan foti ma ya danganta da girman tukunyar. Wani ma sai ka iya sa ruwa na kamar haka. Sai ka yi ka gama ka ma ɗauke, bai wani abu ba.
Eh. Haka ne.
Saboda haka sai ka saka ka jera, to in ya turaru shine zai maka wannan leya.
Haka ne.
Amma idan aka bari zogalen ya tsotsa ruwansa, to wannan ruwa sai ya wa mutum amfani a jikinsa.
Eh.
To idan kika zo, ita ma wannan fure ana dafa ta, ana turara ta. Idan kika tashi kika turara ta, zaƙi gare ta ita ma. Saboda haka sai ki tsinke zogalenki a ciki.
Eh.
To kama mu tsinke, sai ki tsinke shi. Kuma kina iya sawa da tsinken in kina buƙata. Don wani sai ya ce ba zai ci tsinken ba. Amma in kika sa shi ma ya dahu, ƙananu ƙananun ba manyan ba, yana da amfani.
Eh.
In kuma ya ƙare haka kika tsige, sai ki tara shi guri guda ya bushe, ki dinga dafa shayi da shi.
Shi ɗin ma, tsinken ma.
Tsinken? Ai zogale ai kamar saniya ba?
To, ki ce shi dai komai ba na yarwa a ciki.
Mm.
Shi ma nage ne daɗi goma.
Gaskiya.
Eh, to in kika tsinke zogalenki sai ki ɗora shi. Kin ɗora min ruwan zafin da na ce ki ɗora min?
Yanzu zan ɗora shi.
Yawwa to. Yawwa. To masu kallon mu, ga zogalen mu muna ta tsiga. Ina fata kuna kallon yadda in an tsige shi yake zama. In kin tsige sai ki wanke shi. Gurin wankinsa, saboda wani yana da ƙura. Gurin wankinsa kina iya sa masa ɗan gishiri, ki ɗauraye shi, ki sa masa wannan ruwan kal, wato ruwan vinegar. Idan kika sa shi, amfaninsa bayan kashe ƙwayoyin cuta yana fitar da dattin. Za ki ga dattin gaba ɗaya ya fito, ya wanko shi daga ciki, ya wanke shi. Saboda haka sai ki saka, kuma busasshe ma za ki iya dafa shi. Domin me? Kin san yadda ake dafa busasshe?
A'a. Ai shine zan ce har busasshe ma ana dafa shi?
Ana dafa shi. In dai ba murmushewa yi ba.
Eh.
Kika samu busasshen ki kika ɗan walwale shi a ruwa sai ki bar shi a ciki.
Ruwan sanyi?
Ruwa haka sai ki bar shi a ciki.
Eh.
In kika bar shi shi kenan. To yanzu miƙo min wanda muka tsige. Muka yawwa to masu kallon mu, ga zogalen mu. Idan busasshe ne kika wanke shi, za ki sa masa ɗan ruwan kal ɗinki da ɗan gishirinki, kin ga yanda zai zama. Sai ya dawo ya kamar yanzu kika ɗauko shi. Kin ga sai kawai ki abin nan, ki tsame shi sai ki zuba shi a tukunya.
To.
Gashi baki ji yana ƙanshin ma zogalen ba?
Ai har na jiyo ƙanshinsa tun daga nan.
Eh, gashi nan kin ga an wanke shi, an tsane shi, an gyara shi, ga kuma huda.
To fa.
Kun ganta ita ma a ciki. To.
Ita ma har da ita ana jiƙawa?
Eh, ƙarasa. To ita dai ba tsige ta za a yi ba, hakan ta za a batta.
A haka ake sa ta.
Eh, haka za ki saka ta. To miƙo mana kwalanda. Wannan ma masu kallon mu wankakke ne. Sai da muka wanke shi sannan muka ajiye shi daga cikin wannan muka tsakura bayan mun wanke muka gyara wannan.
Ga kwalanda.
To. Saboda haka za mu haɗa su sai kuma dama mun riga mun wanke shi. Wannan mun sa shi a ruwa ne saboda komai fresh yana da kyau. Mun sa shi a ruwa saboda sai ya daɗa zama ɗanye shar.
Ai ko gashi nan kamar ɗanyen ne dama.
Gashi ma baki ji wani ƙanshinsa da yake ba, kamar yanzu aka ciro shi daga bishiya.
Sai ƙanshi yake tashi. Ƙwarai kuwa. Daga bishiyarsa ba?
Eh, ai zogalen nan ba ƙaramin amfani gare shi ba. Tattara abin ki saka su cikin nan gurin. Kuma shi kwaɗon zogale masu kallon mu kala biyu ne. Akwai wanda za a kawai birshina ƙuli-ƙulin haka. Akwai kuma wanda za a jiƙa ƙuli-ƙulin. Amma wanda za a jiƙa ƙuli-ƙulin a gaskiya ya fi daɗi.
Na'am anty.
Ɗauko tukunyar, babbar za ki ɗauko.
To. To, bari.
Eh. To masu kallon mu, ina muku bayanin dafa zogalen nan da na ce muku kala biyu ne hanyar amfani da ƙuli-ƙulin. Yauwa to, duk dai da tukunyar mu a wanke take, amma ya kamata a wanke ta saboda tsaro.
A sake ɗauraye ta. Haka ne.
Yauwa, je ki ki wanko ta saboda tsaro. Guda ruwan nan fa
Ruwa gashi can na ajiye.
kin bar shi ma ya huce ki dan daɗa.
Ina ya ma huce.
To bari in kunna shi. To masu kallon mu, ina muku bayanin wannan kwaɗo da na ce muku hanya biyu ce. Shi na farkon, to kin gani ai komin kyan abu ai yana son wanka.
Gaskiya.
Yauwa to masu kallon mu, ga zogalen mu. Za mu zuba sai mu je mu ɗora. Na gaya muku ko na ba ku labarin cewa dahuwarsa kala biyu ce. Akwai turare, akwai dahuwa. Turare saka shi ake yi a yi madambacci da shi. Dahuwa kuma tsilindin ake saka shi, amma fa ba ruwa da yawa ba.
Saboda kina dafa shi za ki ga yana fara samun wuta, duk wannan abin zai sa zai koma ya lam sai ya ƙasa.
Eh. Sai ya ƙasa.
Saboda haka in kika cika ruwa kin ga eventually za ki zubar da abin da yake jikinsa a cikin ruwa.
Ƙwarai kuwa saboda eh.
Saboda haka za a sa ruwa ne ƙanƙani. A zuba masa ido yana ɗaukewa ana wannan ana dawo da shi.
Mm.
Kuma inda hali sai a sa masa leda ko fefe yanda wani iskarsa ba za ta fita ba. Sai ya dahu ya tsotse ruwansa.
Rufe saman kenan za a yi da leda?
Eh, ko fefe ba sai ya tsotse abinsa.
Eh.
To yanzu dai bari mu zuba. To ga shi nan sai ki zuba shi a tukunyarki, ruwanki ɗan ƙanƙani, kina iya sa gishiri a ciki. A sa gishiri, wasu ma har siga suke sawa saboda ɗanɗanon gishiri da siga suna ba da ɗanɗano daban.
Sai su fito duka biyu.
Eh, sai ya ba da wani irin ɗanɗano daban. Saboda haka sai a ɗan barbaɗa siga ko ɗan gishiri ko kuma siga da gishiri, ya danganta da abin da mutum yake so. To sai a ɗora shi. Saboda haka ga zaƙin shi kansa zogalen, ga zaƙin wannan abin. To kun gani sai ya haɗu ya ba da, yawwa, eh, sai ya ba da zaƙaƙi.
Ga zaƙin siga da gishiri. Ɗanɗanon zai daɗi. Ƙwarai.
To yanzu za mu zuba ɗan ruwan zafin mu ɗan miƙo shi. Mu zuba ɗan kaɗan. Masu kallon mu su gani ga shi dai a tukunya yanda zogalen ke. Ko ina fata kun ga yawansa. To nan da an jima ku ga yanda eh zai koma ƙasa.
Zai koma ƙasa. Mm.
To ina ga haka ya isa. In bai isa ba sai a ƙara saboda ba a son ruwa ya gashi kuma daga zuba ruwan zafin masu kallon mu za ku iya ganin alama cewa yayi yana yin ƙasa.
Ruwan yayi yawa. Gashi nan kamar yana so ya koma.
To haka yake.
Ƙwarai gashi nan kan yayi ƙasa.
To yanzu ana ɗora shi za ku ga yayi ƙasa gaba ɗaya. To yanzu ni zan yi kicin. Ke kuma kin san me za ki yi?
Mm, sai kin faɗa.
Yawwa, to za ki tafi ki mai da waƴannan kayan.
A kwashe su.
Eh. Yawwa. Robobin sai a wanke su.
To.
Yawwa. Kuma turaren ma biyu ne. Ana iya samun wannan ta ƙarfe sai a saka a cikin tukunya. Ki kifa wani abu sai ki ɗora ta a kai sai ki zuba.
Sai a zuba a kai.
Amma wannan kuma ruwa zai dinga ɗigewa, zai dinga ɗigewa ƙasa.
Zai dinga shiga ta ƙasa. Mm.
Ƙarshe kuma za a rasa amfanin shi zogalen. To yanzu masu kallon mu za ku biyo ni madafa. In kin dawo ki taho da
To shi kenan.
za ku biyo ni madafa ku ga yadda za a dafa wannan zogale. Yawwa Rabia.
Na'am anty?
Yawwa, to yawwa, eh, mai da ita.
Mai da buta?
Sai ki zo ki tsaya. Ki ga saboda ina so idan za a sake kwaɗon zogalen nan. To kin ga Rabia Mujahid ya min wasa da abin nan ko?
Gaskiya ka.
Ai Allah dai ya shirya.
To amin.
To banda abu ma me ya kawo namiji kicin?
Wallahi kuwa. Ko shi ma yana so dai ya ga yadda ake ne.
Eh, ka zo kawai ka ajiye. To saboda
Dan ƙanshin zogalen nan ina ga ya fara jinsa.
To ai kuma bai kamata ya zo kicin ya dinga taɓa-taɓa ba ya zo ya haifa mana da matsala.
Gaskiya ne.
To. To kin ga?
Mm.
Wutar sai a rage ta sosai, eh, kaɗan.
Kaɗan ake sa wuta?
To zo mu je a yanke-yanken nan ko?
To shi.
Yawwa, taho min da abin da za a yankan nan. Kuma bari in taho da wuƙaƙe. Masu kallon mu mun je mun ɗora zogalen mu, yanzu za mu ɗauko ɗayan ma. Yanzu kuma za mu ƴan yanke-yanke. Yawwa. To kin san me za a yi?
A'a.
Za ki yanka min wannan da kokomba.
To.
Eh, bari in yanka wannan ɗin.
Wannan za a yanka?
Eh, wannan kin san yadda za a yi masa?
Mm, wani yanka?
Eh. Yawwa. Kin ga haka? Kin cire ƙasan to haka za ki yi masa.
Ƙanana ƙanana ake yanka shi kenan.
Eh, ƙanana ƙanana. Kin gane?
Mm.
Yawwa, to sai ki yanka shi haka.
Kuma karas ɗin sai an kankare shi ma dai. Shi.
Kafin a yanka shi?
Masu kallon mu kuna kallo, kina iya sa sweet pepper baban wannan babban nan.
Eh.
Kina iya sa green ɗin wannan ɗin. Duk dai ga shi nan saboda shi kwaɗo duk yanda kika yi masa haka yake. Kuma kwaɗo abu ne mai mahimmanci a gurin ɗan adam. Kowane irin kwaɗo ne.
Haka ne.
Eh, musamman kwaɗon vegetable saboda mutane in aka ce musu salad sai su zata sai kabeji kawai ko salad namu na Hausa. To shi kuwa salad ko menene ka haɗa shi ka kwaɗa shi shine salad. Saboda haka kwaɗo ya danganta da irin yanda kake son sa. Wani ma baya son ƙuli-ƙulin. Kin ga sai ki wanke karas ɗin saboda yana riƙe ɗan datti-dattin da aka kankara a bayansa.
A ciki.
Eh, ina kika samun abin gurzawan nan? Yauwa ga shi nan. Yauwa yi ki gama a fita da waƴannan kayan.
To.
Eh, a gyara su. To sai ki gurza shi, dama ga shi nan an gurza miki samfur. To sai ki kuma gurza shi. A yi hankali gurin gurza wannan. Kar a je ana kallon waya kuma a gurza a gurje hannu.
Gaskiya ne.
A'a to sai a gurza shi. In ya kai ƙarshe sai a haƙura. In za ki ɗauko min abin da za a zuba wannan, eh, sai ki tafi da wannan.
Inda za a sa wannan? To.
Wa'innan ƙananan ki saka su a kan nan da wannan babban.
To.
Ki saka shi sai ki tafi da su ki gyaro shi don a samu damar inda za a. To in kika gama sai ki juya abinki. Kuma kina iya ma ba gurza shi ba, kina iya wannan ɗinsa, dafa shi. Ki yanka shi kamar yadda ake sa a shinkafa ki dafa shi. To. Kin wanko?
Na wanko shi.
Yauwa to. Wannan a ajiye shi sai a sa wannan. Wannan tunda bai da yawa, riƙe wannan haka. Kin ga ai haka yayi shi wannan sai a fita da shi.
Duk haɗa su wuri ɗaya ake yi?
Eh, ai za su zauna.
Eh. Wannan ma a wanko shi kenan?
Yauwa. Eh, za a tafi da wannan tukun. Wannan yauwa.
Lallai wannan kwaɗo zai sha haɗi. Tun daga yanzu ma.
Kin ji ƙanshin tattasai ko?
Na fara jin ƙanshin kayan haɗi.
Eh, to.
Wannan a zubar da shi a zubar.
Wannan ruwan ma tafi da shi. Yauwa. Masu kallon mu gashi dai mun gurza karas ɗinmu mun yanka koren tattasanmu. To sai wannan su ma yanka kala biyu za ki musu.
To da wanne da wanne kenan?
Eh, da ɗan ba ni in yi ɗaya, ke kuma ki ɗaya.
To.
Yanka shi yanda zai shiga baki.
Ƙanana kenan.
Masu kallon mu ina fata
Wai anty su ma wa'innan duka a ciki za a sa su?
a ciki za a sa su man.
To fa.
Ba kwaɗo aka ce ba?
Ki ce wannan haɗaɗɗen kwaɗo ne.
A haɗaɗɗen kwaɗo ne.
Gaskiya.
Ai zogale.
Mm.
Tun muna yara iyayenmu suna cin sa abun ba dama.
Gaskiya muna jin labari.
Da kullum da hantsin nan ba abin da za a yi sai a kwaɗa zogale ko rama ko yakuwa. Yanzu kuwa banda ma yanzu da aka ji labarin zogale.
Eh.
Ba a yin wani kwaɗe-kwaɗensa da waye da waye sai dai yanzu da ike ya dawo. To wanda bai shiga ba ga guri in kin gama sai mu je mu ga me kicin ɗin yake ciki ko?
Don kuwa ina ta jin ƙanshi. Gwara mu je mu buɗe mu gani.
Eh, dan ma ba a sa kanumfari ba kin san wasu yanda suke sai su ɗan ɗauki kanumfari sai su watsa a ruwa.
A'a, a'a. Kai sai ƙanshi kuwa.
Habawa, habawa, ai barin gida aka yi.
Masha Allah. Mm.
A barin gida aka yi. Rabia zo mu je mu ga abin nan na ji tun ɗazu ina tunanin kamar
To anty ni ma ina ta jiyo ƙanshinsa.
Yayi.
Yayi ka. Wai. Ji ƙanshi gashi ya gwanin sha'awa. Kinga kuma duk yayi ƙasa.
Eh, ai dama na gaya miki. Yayi ƙasa.
Ga ƙanshi gashi ya canza kala kuma.
Eh. Eh, masu kallon mu, ga yanda zogalen mu yayi. Kamar yadda muka gaya muku daga farko, zogalen in an saka shi duk yawansa zai koma ya lanƙwame, gashi ya lanƙwame kuma ya yi duhu. Sannan kuma gashi ya dahu. Saboda haka yanzu za mu zo mu kwaɗanta shi.
In yayi haka kenan ya dahu?
A ya dahu.
Eh.
Sai mu zo mu kwaɗanta shi. To ɗauko shi mu je mu kwaɗanta.
To.
Sai mu kashe wutar mu, taho da shi mu je mu kwaɗanta. Masu kallon mu, ga zogalen mu dai ya kammala, ko in ce ya dahu, ɗauko cokali. Sai ƙanshi. Ni ma in muku ta yara.
Sai ƙanshi. Wallahi sai ƙanshi. Gaba ɗaya ya cika min hanci.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kai. Gashi kuma gaba ɗaya sai ya ƙanƙance.
Eh, kun gan shi? Kin ga kenan ba lallai sai an turara ba. Dafawar ma ita ma tana yi. Maimakon ki ce lallai sai dai kin siyo na sayarwa. To gashi irin dai na siyarwan ne gashi.
Gashi nan a sauƙaƙe.
Kin yi shi a ɗakin ki, da Allah da Annabi a dinga yi a gida maimakon a je a siyo. Yanzu haka sun ɗauke ruwan suna ɗura suna sayarwa.
Ƙwarai.
Sun ba ku fibers ɗin kuma ruwan shine mai amfani. Saboda
To amma idan aka turara shi ma zai yi haka?
zai yi haka, zai yi haka, zai yi wannan duhu.
Zai yi wannan duhun?
Ai shine na turaren ake kawowa. Eh, to yanzu ina yawwa, to ɗauko mana ruwa. Kamar yadda na gaya muku cewa kwaɗon nan biyu ne. Akwai wanda ake damawa, akwai kuma wanda ake barbaɗe. To yanzu za mu fara dama ƙuli-ƙulinmu, sannan mu je mu barbaɗe, mu dawo kuma mu dama mu kwaɗanta wanda muka dama. Ga dai ƙuli.
Yanzu shi wannan ƙuli-ƙulin dama shi za a yi.
Eh, dama shi za a yi da ruwa. Masu kallon mu, kuna kallo ko? Shi kamar yadda na gaya muku na damawa yana ɗaukan ƙuli-ƙuli da yawa.
Ba kamar wanda za a barbaɗa ba?
Yawwa, ba kamar wanda za a barbaɗa ba.
Bashi ya jiƙu ne? Ake yi?
Eh, sai an bar shi ya jiƙu kamar yadda sunan ƙuli-ƙuli yake a beans cake, a ba beans cake ba, groundnut cake. To haka in ka dama shi kana ci. In dai ƙuli-ƙulin ya kira kansa ƙuli-ƙuli, bad dama ne. To, yanzu za a sa masa ruwa, kuma ba ruwa ake cika masa ba saboda yana kumbura. Ruwa ake sa masa.
In an zuba yana kumbura?
Eh, eh, ɗan dai.
To in za a dama ba a sa mai magi ko gishiri ko wani abu?
Eh, ana sa masa, amma wannan da ɗanɗanonsa da gishirinsa. Kuma eh, an fi so in ya jiƙun za ki saka zogalen, ko in kin juya kin juya kin ji yawwa, kin ji abin da bai ji ba sai ki ƙara.
Komai akwai a ciki. A lokacin za ka zuba.
Yawwa to.
Haka ake dama shi da kauri.
Rabia, ɗauko min babba, wannan yayi min kaɗan.
Cokalin?
Eh, ɗauko min babba. Wannan yayi ƙanƙanta. Yawwa. To kin ga yadda kika dama abinki da kauri, sai ki ajiye abinki a gefe.
Eh.
Za ki ɗebo zogalenki. Shi ba kamar irin wancan ba ne da yake buƙatar.
Shi sai an zuba shi kenan ake zuba ƙuli-ƙuli a saman shi.
Eh, eh, ƙwarai. Masu kallon mu, kuna kallo ko? Kuna kallo ko? Kar ku manta mun riga mun daka ƙuli-ƙulinmu da komanmu a ciki. Shi ya sa yanzu ba mu sa komai a ciki ba. Mun riga mun daka saboda su daku tare. Kuna kallon dai yadda ake birshinan nan. Ga shi nan.
Shi haka ake barbaɗa shi ana juyawa.
Eh, eh, an birshina shi, eh.
Eh.
To, a daidai wannan gaɓar za ki ɗauko zogalenki.
Ina fata kuna kallo. Wannan shine birshini.
Ai ko gashi sai ƙanshi yake yi.
A'a.
Gashi an haɗa shi da ƙuli ga zogale. Kuma yanzu sai a zuba musu wa'innan abubuwan a ciki kenan.
Sai a zuba masa. Ina fata dai ana biye da ni.
Kowanne za a dinga zuba kaɗan kaɗan kenan.
An gama wannan.
Shi kenan ba shi da wani wannan da yawa
Eh, kina iya kuma zuba wa'yannan kayan a ciki ki haɗa.
a ciki.
To amma a hakan dai zai fi. In an tashi ci sai a haɗa. To wannan kenan.
Gashi nan kuwa gwanin sha'awa.
To sai kuma wannan. Masu kallon mu, ina fata za ku yi kula da wani abu. Kamar ƙuliƙulin ya ƙara kumbura. To haka yake, sai ya daɗa ɗan zuƙar ruwa sai ya kumbura. Sai ki sami wannan ɗinki, zogalenki, sai ki saka masa. Ina fata dai ana biye da ni.
Amma zogalen ba sai an bari.
To sai ki ɗauko
Su a ciki za a zuba su kenan?
Eh, ba kamar wancan ba.
Ba kamar wancan ba?
Shi ma wancan ɗin kina iya sawa.
Za a iya haɗawa a ciki?
Eh, za a iya haɗa. To kawo farantin da za a sa wannan.
To fa zogale ne ya sha wannan haɗi.
A'a, zogale ne. Ai zogale ba daga nan ba fa. To, kin ga nan shine gurin da za ki ɗanɗana mana.
Amma a da ba a yi wa zogale haka wannan haɗe-haɗen.
Iyayenmu suna yi, ganewa ne za a yi, ba a yi.
Duk suna sa wa'innan?
Suna yi mutanen karkara. To.
Yawwa.
To.
In ɗanɗana wannan.
To sai ki matsar da wannan. Dan na ga kamar ki faɗa cikin kwanon.
Ai kamar na afka ciki. A haɗa.
Ke dai duk yanda za ki dai ki yi ki ci ki gaya masu kallon mu yanda aka yi.
Kai. Allah ya ji ƙan kawu Tanko.
Waye kuma Kawu Tanko?
Anti, wani kakana ne. Ai ina ga duk Afirka ba mai noma zogale kamar sa.
A a a a. Wata daban.
Kai kai kai.
Kawu Tanko kuma?
Wallahi yanzu kawai na tuno da shi anti.
Shi
Ina cin zogale na tuno da shi. Noman zogale a wurinsa ba a magana.
ko dai sanda kike.
Anti ba santi ba ne.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan kwaɗo a inda Rabi ta tuno kakanta bayan loma biyu ta zogale, Kawu Tanko. Allah ka ji kan Kawu Tanko, ka kyauta bayansa, mu ma ka ji kanmu, ka kyauta bayanmu.
Amin. Amin.
Ni Binta Shehu Shayi tare da muke fatan za ku tara wani satin don ganin wani sabon shirin na Akushi da Rufi.
Rabi'at Sani.
Jama'a,